Wani lauya daga jihar Kano, Abba Hikima, ya magantu kan batun gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ake shirya yau 17 ga watan Afrilu. Abba Hikima ya ce yana jin a jikinsa ba lallai Ganduje ya gurfana a gaban kotu da kansa ba, kuma kama shi zai yi wa gwamnatin Kano matuƙar wahala. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Talata, Hikima ya ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta shigar da wannan kara ba tare da bin wasu matakan shari'a ba. Hikima ya ce al'adance ana fara shari'ar aikata laifuka a Najeriya ta hanyar masu shigar da kara su nemi izinin kotu domin kama wadda ake zargi, ko kuma ta hanyar aika masa takardar sammaci. A wannan gaɓar ne masu shigar da kara ke yi wa wadda ake zargi tambayoyi da kuma tattara da dukkan shaidu akan tuhumarsa. Daga nan ne kuma sai lauyoyi su shirya abin da suke kira shirin gabatar da tuhume-tuhume, wadda a ƙarshe ya kai ga an gurfanar da wadda ake tuhuma gaban kuliya. Amma lauyan ya ce rashin bin wannan matakai ya buɗe ƙofa ga waɗanda ake tuhuma su iya kawo nakasu ga shari'arsu ta hanyar doka marasa iyaka. Za su iya gujewa karɓar takardar sammacin masu laifi da za a iya kiransu a ba su kawo saiko ga takardar ba da izinin kama su da zarar an gansu, ko ma su iya kalubalantar hurumin kotu da aka shigar da su karar a gabanta kafin a da su a gabanta, cewar lauyan. Matashin lauyan ya ce gwamnatin Kano ta yanke hukunci na yin komai gaba-gaɗi ta hanyar shigar da kara ba tare da bin matakan gurfanar da wadda ake tuhuma ba. Ganduje ba wai tsohon gwamna kawai ba ne, shi ne shugaban jam'iyya mai mulki ta ƙasa wadda yake yawo da ɗumbin jama'a tsaro da suka shirya kare shi ta halin kaka. A taƙaice, za a sha tiri-tiri a wannan shari'a, kuma kama Ganduje abu ne mai matuƙar wahala idan gwamnatin Kano bata samu goyon bayan gwamnatin tarayya ba.